انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwanmu masu kallonmu masu daraja, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai daraja, kuma kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, watakan Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shiri mai taken Misbahul Huda, wanda yake zuwa muku a wa'innan lokuta na Ashura. Kuma kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yana yin bayani akan abin da ya shafi meye dalili, meye sababi da dalili na fitan Imam Hussein alaihi salam, wannan tsayuwar da ya yi, meye dalili akan haka. Kamar yadda malam ya rinka kawo mana abubuwa na abin da ya shafi caccanzawa addini da yadda aka jirkita addini. To muna dai akan wannan, sai ya zama a wannan lokaci ne muka ƙare wannan abin da ya shafi wancan shiri da muka gabatar. Kuma yanzu haka muna tare da malam wanda shi ne zai ci gaba da gabatar mana da wannan maudu'i ɗin. Muna tare da malam a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda yanzu za mu koma gare shi domin ya zama ya ci gaba da mana bayani akan ruwayan da yake akanta. To ala gafarta malam, barkanku da zuwa. Na to malam, da yake kuna mana bayani akan magana ɗin da shi Imam alaihi salam yake yi akan abubuwan da suke faruwa na yanayi da hali da ya gani da kuma su ma yanda mutane suka shaida akan haka. To sai kuma wancan muka tafi, a nan ne muka tsaya. To malam, za mu so ya zama kun ɗora mana akan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafata malam, muna ƙara ta'aziyya ga 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, ko mu ce dukkanin 'yan uwanmu wanda suke halitta irin tamu, mutane da ma aljannu da sauransu gabaki ɗaya. Muna ta'aziyya na rashin jika na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda muka yi a irin wannan lokaci cikin wannan wata mai alfarma na Muharram 10 gare shi. Saboda haka rana ce ta juyayi ga dukkanin halitta ma baki ɗaya, ba kawai ma cikin mutane ba, kuma cikin mutanen musulmi, ba kawai cikin musulmin ba, kuma a ce wanda suke mazhabin Shi'a, mazhabi na Ahlul Bait alaihi wasalam. A'a, abu ne wanda ya game kowa, lokaci ne na ta'aziyya. Kuma kamar yadda muka taɓa bayani cikin wasu lokuta da suka wuce, ko da kawai akwai wani abin farin ciki wanda ya faru, yanzu wannan abin bakin cikin ya zo ya yi mi ya shafe wancan, ko kuma mu ce ya zo ya ɗara wannan. Dole ya zamanto mana cikin nuna bakin ciki ne don nuna soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ba yiwuwa mu ce mu musulmi ne amma kuma ba mu damu da abin da ya faru da jikokin shi ba, ba mu damu da abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam ba.
Wannan yana nuna ba kenan ba mu ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ina masoyan ma'aiki wanda muna kiran kanmu mu masoya ne, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Muna ta ƙoƙarin nuna soyayya ga ma'aiki ta hanyar yi mashi waƙoƙi ne, ta hanyar yi mashi yabo ne, ta hanyar yi mashi salati ne,
Da raya maulidi.
Da raya maulidin shi ne, da irin sauransu. Ba yiwuwa mu zama muna maulidi amma idan Ashura ta zo har ma mu ɗauka cewa yin azumi a ranar Ashura ga yadda ladan shi da sauransu, alhali wannan yin azumi a wannan rana ɗin san bai dace ba. Saboda haka kenan, saboda kamar kana nuna farin ciki ne da wannan rana ɗin, ya kamata ya zamanto in ma kamewa za kai har zuwa bayan azahar, kana iya kamewa wannan da nihin baƙin ciki saboda irin yanayin da Imam Hussein alaihi salam ya samu kan shi da shi da iyalan gidan shi da sahabban shi, sun rasa abinci da abin sha, musamman abin sha da ya musu wahala. Wannan yanayin da suka samu kansu, kai ma kai ƙoƙari ka ji ka nuna kana jin irin wannan takaicin da suka ji, saboda yin haka nan yana nuna kenan kana koyi da su ne kuma kana so ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To
Saɓanin yadda al'umma misali suka ɗauki irin wannan rana cewa rana ce da za a canza abinci ya zama an cika ciki, kamar yadda ake kiranta cewa rana ce ma ta cika ciki da murna da ake nunawa.
Wannan kuskure ne sosai. Kuskure ne a ce wai rana ce ta cika ciki, wanda ma bai yi haka nan ba to Allah ba zai wadata shi a wannan shekaran ba tsawon wannan shekara. Duk wasu maganganu ne, wasu asatirul awwalin ne wanda ma'aiki bai faɗe su ba. Ma'aiki abin da ya tabbata gashi nan abin da muka gani ya yi ta faɗi game da cewa jika na ga abin da zai iya faruwa da shi tun lokacin da bai son ya ji kukan Imam Hussein alaihi salam tun yana ƙarami, tun yana raye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma me yasa yake cewa? Saboda Allah subhanahu wataala ya bashi labarin ga irin abin da zai faru, har ma yake kiran mutane cewa ku zama daga cikin ansar ɗin shi, kar ku rabu da shi, kamar yadda ya ta kira kar ku rabu da Imam Ali ko ma me ake yi, saboda shi kamar wani ma'auni ne naku in kuna son ku gane muminai Gare shi take.
da ina ne shari'a take.
In kuna son ku san wanda suka hita daga hanya suka zama mushrikai, to ku diba su waye suke kin Imam Ali. Cikin wannan ruwayoyi sun zo akan falaloli da kuma matsayi irin na wannan Ahlul Bait alaihi wasalam, wanda su ba wai an ƙirƙirar ruwayoyin ba ne kamar yadda muka gani su sauran sahabbai tarihi ya tabbatar da cewa duk mafi yawan falalolin su ƙirƙirar su ne akai. Wannan kuma mun tabbatar da haka nan cikin darussa wanda ya gabata. Kuma ba komai ba ne wani kira da za mu yi a nan wurin, ba komai ba ne muke son mu yi. Abin da dai Imam Hussein alaihi salam ya ba da jini saboda shi, shine muke ƙoƙarin mu rayar. Ma'ana ya ba da jinin shi ne dan ya rayar da wannan addini din. Mu ma shine abin da muke yi irin wannan lokaci na Ashura, muna zauna ne muna tattaunawa game da abin da ya faru, haƙiƙanin abin da ya faru cikin tarihi, don mutane su san su wane ne wanda suka riƙe addini da kyau, su ma su yi koyi da su. Ba wai ana maimaita abu ya zo ya wuce, kamar yanzu suke cewa abu ya zo ya wuce kawai a manta da abin. Tarihi kullum darasi ne. Shi yasa muka ga Alƙur'ani na Allah subhanahu wataala kullum yana maimaita mu tarihin mutanen da suka gabata, saboda mi mu ɗauki ibra, darasi gare su. Shi yasa yake maimaita mu. Yanzu muna maimaita abubuwan da suka faru don su zama darasi gare mu, mu kiyaye irin kuskuren da waɗancan suka yi, kan mu yi irin shi. Sannan mu aikata abin da suka aikata na ƙwarai irin wanda suka yi, mu koyi da su. To wannan shine abin da yasa muke karanta irin wannan abubuwa wanda suka tabbata a cikin tarihi, don mutane su san cewa hanya ta ƙwarai ba lalle ba ne ba wai ta ɓace an rasa inda take, kamar yadda wasu suke shiga cikin ruɗuwa su ce wancan malamai sun zo sun ce kaza, wancan sun zo sun masana ce kaza, kai mu yanzu mun ruɗe, mu yanzu a bar mu kawai mu yi addini sak, wai musulunci za su yi sak, alhali ba a san yadda za su yi wannan musuluncin ba. Ya za ku yi shi? Ta wace hanya za ku yi irin wannan musuluncin? Lalle kuna buƙatar ku san irin wasiya wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bari, ko in dai har kuna son ku riƙe musulunci sak. To kuma wasiyar da bari wadda muna cikin karanta, idan ana bibiyan mu za mu ci gaba da kawo ire-iren wannan abubuwan, ita ce a bi iyalan gidan shi a bayan shi. Wannan ita ce babbar wasiya, saboda su kaɗai suke iya kiyaye musulunci yadda yake. To shi yasa kenan yana da kyau a ce mun ji daga Imam Hussein alaihi salam me yake faɗa game da irin fitowar shi, game da abin da yasa ya ba da jinin shi da na iyalan shi da na sahabban shi, har yake kira hal min nasirin yansuruna, akwai wani mataimaki wanda zai zo ya taimake mu. Wannan kira Har baya gare shi yana kira, wannan kira yana zuwa har gare mu. Su waye za su taimako wannan irin kira da Imam Hussein alaihi salam ya yi? Ta yadda za mu iya za mu in mun karɓi kiran shi kenan, menene muke nufi? Muna nufin ba za mu taɓa yarda da waɗanda suka zo suka yi babakere a cikin addini, suka zartar da abin da suka ga dama, ba za mu taɓa yarda da su ba. Za mu yi watsi da su ne mu kama na ƙwarai. Ko ma me ake yi, mu mu zaɓi na ƙwarai. Shine addinin da an kana son ka yi shi addini sak. Ina kake ya kai wanda ka ruɗu da irin abubuwan da malamai suke ta faɗa? Ka zo ka aje hankalinka, ka zama mai karatu, ka zama mai hankali, ka binciki abin da ke faruwa. Kamar yadda irin wannan lokuta, kamar da muka faɗa, masu albarka, suna ba mu daman mu fahimci irin wannan haƙa'iƙa ɗin, irin wannan abubuwan da suka tabbata ɗin a cikin tarihi, don mu tantance addininmu na ƙwarai tun kafin mu tar da Allah subhanahu wataala. To muna cikin karanta wasu daga cikin maganganun Imam Hussein alaihi salam, mu ji daga cikin littattafai na ɓangaren Ahlul Bait alaihi salam, kuma mu ji daga cikin ɓangaren littattafai wanda suka zo na Ahlus Sunna, wanda yake nuna cewa abin ya tabbata. Ba wai Imam Hussein an ƙirƙirar mushi wata ƙarya ba ce, a abin da ya faɗa haka ne. Kamar da muka karanta, mun kuma ce mun fara karantawa cikin littafin Tuhaful Uqul an Ali Rasul. Mun ga shine bangon shi na farko. Muna iya tafiya bangon shi na biyu wanda ya rubuta irin wancan, dan rubutun ya zamanto shaffaf, kamar da Larabawa suke cewa, ya zamo wadih, ƙarara, muna ganin shi da kyau. Tuhaful Uquli an Ali Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ألفه الشيخ الثقة الجليل الأقدم أبو محمد الحسن ابن علي ابن الحسين شعبة الحراني رحمة الله عليه, wanda yana daga cikin manyan-manyan malamai na ƙarni na huɗu, wannan shi malamin Shu'batul Harrani. To cikin wannan littafi, kamar da mun fara karantawa, Imam Hussein alaihi salam ya zama mu da sifa ta addini, yadda addini ya zamo a zamanin shi, wanda yake nuna cewa ya zama wajibi gare shi da duk wani mai kama da irin shi da duk wani mumini kar ya yi haƙuri da irin wannan yanayin da ya samu kanshi. Lalle dole ya hito ya yi umarni da aiki kyakkyawan aiki, ya yi hani daga mummunan aiki, wanda shi ne wazifa wanda ya kamata mutum ya yi. Ba ya mutum ya shiru yana kallon abubuwa suna faruwa, sai dai in ya zama daga cikin mi, kamar ake cewa adhaful iman.
Sai zama ya ƙi abin da zuciya
Sai dai kawai ya ƙi ga zuciyar shi, kawai adhaful iman gare shi. Amma mara aminkum munkaran mine falyughayyirhu bi yadihi, sai in ya kasa ne fa bi lisanihi, yayi magana. In ya kasa ne sannan ne zai mi ya ƙi shi a cikin zuciyar shi, kamar yadda ya tabbata a cikin rawayoyi. To shi Imam ya ga yana iya ya hana shi da hannun shi, kamar yadda muka ce wannan hanawa da hannu, in ka samu ansar, babu shakka kenan komi ya haɗu. To shine abin da Imam yake gani, yake siffanta mu duniya ga yadda take, saboda haka dole ya tashi ya ga ya hana wannan aikin. Shi ne ke cewa duniya yanzu abin da aka sani mai kyawu ya juye, ya zama abin da yake da kyau ga addini yanzu sai ɗan kaɗan, kamar da ka san sauran ruwa a cikin abin nan, a cikin bokiti. Sai yake cewa sannan abin da ma wa khasisu aishin kalmar'a, sannan abin da ma mutane za su rayu da shi ya zama mi, ya zama wulakantaccen abu, wanda kamar yadda ka san wurin kiwo wanda yake mai tsanani, ko da ka ci abin wurin kenan ba mai kyawu ba ne, ba zai baka abu mai amfani ba. Abin da ya saura na addini, yake son ya ce mu wannan abin idan aka bar shi ma ba zai amfani mu ba. Shi ɗin da ya saura ba zai amfani addini ba, saboda addini so yake a bi shi gaba ɗaya jumla. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah yana hana ai imani da sashi, a ƙin imani da sashi, bai san haka nan. So yake ai imani da duka abin da ya zo da shi.
Udkhulu fi silmi
kafa. Ba ya san ku yi imani da sashen wani abu. Kamar gafa da malam yanzu sai yi imani da sallah, ita na yi, da azumi, da haji misali, amma Allah ya ce ai haji, ai zakka, sai in ce a kai ta wannan ba zan yi ba, saboda na ga za ta taɓa dukiyata ko da sauransu, ko khumusi.
Ko ka a ci haram, ko ka ai sata.
Yawwa, ko kuma an ce ka a yi sata, ka a yi ƙarya, kar a yi zina, shi wannan yi zani. Ga dai wanda na zaɓa wanda gaskiya suna Taimako na, ina jin daɗin al'amuransu. Saura ba ruwana da su. Ka kai imani da sashi, ka yi watsi da sashi. Allah ce a kar ku yi haka nan. Addini ana kama shi ne gaba ɗaya a riƙe shi. To shi yasa yake cewa yanzu abinda ma ya saura ba zai ishi mutane ba, ba zai iya amfana da mutane ba. Ya ce ala tarawna anna al-haqqa la yu'malu bihi. Ku diba, ashe ba ku ganin gaskiya? Kamar yana ba waɗannan sahabbai waɗanda da suke ce mishi ka yi zamanka a Madina, mu za mu zo mu taimaka maka ka aiwatar da abin da kake so a cikin Madina, kana da mataimaka, ko kuma ka yi zamanka a Makka. Amma me yayi Imam Hussein alayhi salam? Ga abin da yake ba su amsa, saboda ya san gaskiya yanzu ba aiki da ita. Wa annal batila la yutanaha anhu, ƙarya kuma da ɓanna ba a hani a kanta. Sai yake cewa liyarghabal mu'minu fi liqa'illahi muhiqqa. Yanzu a wannan yanayi da muke ciki, mutum mumini ya haɗu da Allah shi wanda ya halicce shi yana akan gaskiya, shi yafi dacewa da shi, shi kamata yi kwaɗayi, yayi kwaɗayin haka nan. To ci gaban hadisin yake cewa fa inni la ara al-mauta illa sa'adatan. Kaga wannan duk amsa ce yake ba wanda suke ganin cewa kuskure ne ya fito. Yake cewa shi mutuwa da yake ganin ta baya ganin ta illa wani abu ne na cin nasara, wadata ce. A irin wannan yanayin mutum ya mutu a kashe shi, ya yi shahada, ya yi
A wurin ɗaukaka addini da kalmar Allah ta zama ita ce.
dan neman ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wadata ce, samun nasara ne. Sannan walal hayata ma'a zalimin illa baraman. Sai ke cewa rayuwa tare da azzalumai ba komai bane illa, da Larabci a ce khizi ko kuma ar, wani abu wanda yake Wani taɓewa, wani abu ne na wulakanci.
Taɓewa.
Ka yarda da kaskanci kenan, ka yarda da zilla, kaskanci. Rayuwa tare da azzalumai ba komai bane illa haka ne kenan. Ka yarda a kaskantar da kai, ka yarda a cutata mu addini, kana kallo baya da za ka yi. Imam Hussein alaihi salam ya ci gaba da cewa innan nasa abidud duniya. To kafata malam, a nan Imam Hussein ke bayyana mu haƙiƙanin mutane a wannan lokacin nashi, kai kuma ma har yanzu muna samun irin haka nan. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala kai ya sa mu zama daga cikin irinsu.
Ilahi amin.
Yake cewa mutane sun zama bayan duniya, duniya suke ma bauta, duk wahalar da suke yi saboda duniya ne, bayan duniya ne su. Waddinu la'aqun ala alsinatihim, addini ya zama suna ambatan shi ne, sun maida shi abin wasa ga harshen su, suna ambato ne kawai ga baki.
Yana makale ne kawai akan bakin.
Akan baki za su faɗi su ce su masu addini ne. Na'am, suna aiwatar da wasu abubuwa wanda zahiri kana ganin su kamar suna addini, irin sallah, azumi suna yi. Amma a ina kake gane cewa wannan sallolin da suke da azumi da sauransu ba wai ya shiga cikin zuciyarsu ba? Saboda Imam Hussein alaihi salam ya ce ga abin da ya sa su suka shiga addinin. Sun shigo addinin nan yahutunahu ma darrat ma'aishuhum fa idza muhisu bil bala'i qallat dayyanun. Su suna kiyaye, yahutunahu, suna kiyaye wannan addini ne, suna kula da wannan irin salolin da suke yi, irin azumin da suke, suna kiyaye da shi. Saboda mi? In dai har wannan kiyaye addinin zai sauƙaƙe musu rayuwarsu. Darra yani lana, kamar zai sa rayuwarsu ta yi sauƙi, ta zo musu da alkhairi da yawa. In dai addini zai iya zo musu da alkhairi cikin rayuwarsu, to za su yi wannan addini din. Amma fa'iza muhisu bil bala'i, muhisu yani idza ukhtubiru, idan aka jarabce su da bala'i, wani tashin hankali, kamar da Allah subhanahu wataala daman bai kyala mutane, sai ya masa imtihani mana, ko kamar da alƙawali shi ne shi ya faɗa. Yanzu kuna tsammanin za ku shiga cikin aljanna kyauta haka nan kawai?
Ba tare da an jarabta.
Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu wal ladina amanu ma'ahum mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib.
ma'ahum mata
Wani wuri Allah ya ce sai mun jarabce su, wala nabluwannahum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Sai mun jarabce su da tsoro, da wani abu na tsoro, ko abin da ya shafi dukiya, ko rai, mutuwa, Rashin lafiya ta zo musu ta zanki kashe su, ko kuma wani yaƙi ko wani abin da ya kama da haka, ko dukiyarsu. Dole sai Allah ya taɓa wani abu dan ya bambance suwa su wane ne masu haƙuri. Kamar da ke cewa nabluwannahum hatta na'lamul mujahidina minkum wa nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya subhanahu wataala ke cewa sai mun jarabce ku dan mu san suwaye masu ƙoƙari cikin ku, waye suwaye mujahidai ko? Sai Allah ya jarabta ya gani suwaye masu ƙoƙari, suwaye kuma masu haƙuri. Don haka addinin Allah subhanahu wataala yake. To su irin wanga wanda suka shigo addini da irin wannan kwaɗayin, sun zo ne addini don ya biya musu buƙata ta rayuwa. Kaga irin wannan imtihani yana zawa, irin wannan jarabawa tana zawa, me za su yi? Da za su hita? Da kuna ganin tarin, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya tura Muslim bin Aqil, har ya ga Ansar sun taso sun ce ai ga sanan duk shirye suke za su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam. Amma da Ibn Ziyad ya ba su tsoro, me suka yi? Sai ga su gaba ɗaya su sun shaye sun bar Muslim shi kaɗai yana neman takan shi a cikin garin Kufa. Kaga irin wannan bala'in, daga nan kake bambance mutane na ƙwarai wanda suke tsaye akan addini. Daga nan muke bambance hakika da yan shi'a ne ko ba yan shi'a ba ne.
Irin su Habibu bin Mazahirin da suka tsaya akan hanyar da suka kira, suna nan a tsaye har sai da suka cimma
Sai da suka cimma abin da suke, kuma suka tsaya kyam tare da Imam Husaini, har ma suna gurin ko da za a kashe su so nawa, suna nan tare da Imam. Wannan shine sahabi na ƙwarai wanda ba zai taɓa yarda ya yi ta bayan imamin shi ba. To waɗannan da yake irin addinin da suka shigo don ya gyara musu duniyar su ne, ya biya musu buƙata ta duniya, shine kamar da Imam Husaini alaihi salam yake cewa idan aka jarabce su, fa idza muhisu bil bala'i qallat dayyanun. To yanzu masu addini ina suke? Zaka sun koma yan kaɗan. To haka mutane suke. Ko a yanzu irin wannan lokaci namu akwai irin su. Fatan mu karin mu zamo daga cikin irin su. Ko da Allah zai jarabce mu da koma me zai jarabce mu, mu yi ƙoƙari mu tsaya akan addinin da muke. Amma abin da zai taimaka mu cikin haka nan, mu san hakikanin su wane ne ya kamata mu bi, wanda Allah subhanahu wataala ya yarda su 100%, irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ahlul bait. Mun samu haka nan, to gafata malam, kan mu ji tsoron komai, dan ita ce hanya wadda ke da kyau. To yanzu duk abin da za a yi, duk bala'in da za a yi, kar mu yarda mu fita, kar mu yarda mu ja daga baya, kar mu yarda mu sai da lahiran mu da duniya wadda ba komai bace illa abin da zai zo ya kare dandanan. Amma ita lahira ita ce wadda take tafi zama alkhairi, khairun wa abqa, wadda Allah subhanahu wataala ke nuna muke sifanta mu ita wannan lahira din. Wannan a cikin littafi wanda yake na Tuhaful Uquli an Alir Rasul. Yanzu sai mu je cikin littafi na Siyaru a Alami Annubala, wanda ɓangaren Ahlus Sunna, wanda shi ma ya kamata mu karanta mu ga irin wannan hadisi da muka karanta ya zo shigar shi ko bai zo ba. Mu ƙara tantance cewa Imam Hussein alaihi salam lalle ya faɗi wannan magana ɗin, kuma lalle ya san yanayin da yake akan shi fiye da kowa, fiye da wanda yanzu suna yaɗa irin gashi ba, suna cewa ai da ya karɓi nasihohin mutanen da suka faɗa mashi a wancan lokacin, da ai ba a kashe shi ba. Dan mutane su gane wannan shubohin da suke zo musu a kwakwale, ba su san irin yanayin da Imam Hussein yake ciki akan shi ba. Su tsaya su fahimce shi da kyau. Imam Hussein ya fi su sanin yanayin da yake akan shi, kuma ya fi su sanin irin wasiya wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ko ya bari.
Sannan da shi da su wa ya fi sanin addinin Musulunci?
Na'am.
Misali, shi wanda shi yana karɓan addini ne daga kai tsaye daga kakan shi sallallahu alaihi wasallam, daga mahaifin shi, waɗanda kuma su an shaide su akan wannan ɓangaren na Don haka to yanzu da su waɗanda suke nasihan cewa kai ya fita da shi, afaman yahdi ila alhaqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda Fama lakum kaifa tahkumun.
Akan ba su sakin abin da Na'am. Na'am. To ina kuke?
Zai zama Waye wanda za a bi, waye wanda zai nuna mu wani?
Kwarai, kamar da makaranta kuma cikin falalolinsu, wanda da mutane duk an ga wanda suke wanga kirarin, suke yada irin wannan shubuhohin, da sun yi imani da ahlul baiti kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta mu su, da sun yi imani da su, sun fahimce su, kamar yadda ke cewa ruziqu Ruziqu fahmi wa ilmi.
Fahmi Wa ilmi.
Wanga Ahlul Bait din an fahimtar da su irin fahimtata da ilimi na. Su imaman ne kamar irin Imam Hassan da Imam Hussein, imama ne qama aw qa'ada. Da sun fahimce su kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su, ba su da irin ga shubuhohin. Duk abinda Imam Hussein alaihi salam ya zartar kawai yayi haka ne. Sun san babu shakka haka ne abinda Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Amma sai zama to ba haka suka fahimce shi ba. Shi saka kake shin irin ga shubuhohin suna fitowa ga Shi'a na Imam Husaini? A ba bai fitowa. Yana fitowa ne ga bakin mutanen da su har yanzu a wurinsu Imam Husaini wani mutum ne adi, wani mutum ne kamar su ma, kamar yadda sun wuce iyaka wajen rashin fahimta irin wadda Allah subhanahu ta'ala yake so a fahimta, har ma'aiki ma suna cewa mutum ne kamar kowa. Wannan ɗaya daga cikin sifofinsu ne. Ya kamata a ce sun san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba mutum bane kamar su, wanda ya kamata san da wannan ya wuce gaban tunaninsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma 'ya'yan shi da jikokin shi sun wuce da suke tunani.
Ko da suke kafa hujja cewa misali inna ma ana basharun. To
mithlukum yuha ilayya. Amma ai an ce yuha ilayya, ko su karanta sauran abun. Ma'aiki nan saboda tawadu'un shi ne yake sai ya nuna musu cewa shi mutum ne, na'am, kamar su.
Ma'ana ba ruhi bane ba, ma'ana ba mala'ika
Ba yana son yi musu nafi din wata shubha can wurin, amma su me suke yi? Sai suna son su nuna abin ga. Saboda ai su mutane sun zake cewa daga cikin mushrikai da suna fatan cewa a turo musu ma aljannu ko mala'iku, wata dai halitta, ko Allah da kanshi ma ya zo. Su haka suke so. Ya zanki zuwa ya gaya musu ga abin da yake bukata, ga abin da yake so. Wannan makaranta Qur'ani duk mun ga irin tunani na mutane kafirai mushrikai, abin da suke so. Su daga cikin soyayyarsu, in dai ana son a shirye da su, Allah da kanshi ya zo. To shine su ma suke irin hakan ga. To ma'aiki saboda Allah subhanahu wataala yana son ya nuna cewa daman kamar yadda nake son in turo kowane al'umma, in turo mata mutum kamar ta, dan saboda ya zamanto duk irin ayyukan da za yi su ma su san suna iyawa. Yanzu da an turo mala'ika, in ya zo ya raka'a 1000, mu muna yin kamar shi cikin sauƙi zai raka'a 1000. Amma mu fa
Ko rashin cin abinci.
Ko rashin cin abinci, ko da ke cewa sai yana shiga kasuwa kamar ku, shi ma yana biyan bukata, yana da iyali, yana da darura. Duk Allah subhanahu wataala yana son ya tunkuɗe wancan shafa'a ɗin, su san cewa kenan duk abin da aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku ma za ku iya yin haka nan. Shi yasa ni ma mutum ne kamar ku.
Saboda a yanke wa mutane uzuri, walillahi hujjatul baligha.
Na'am. To amma sai suke ɗauka cewa ma'aiki mutum ne kamar su, kamar yadda shi ya faɗa, kamar yadda ko a ce Allah subhanahu wataala ya faɗa. Alhali ba su karanta asbab ɗin saukar wannan aya ɗin. Ma'aiki ko Allah subhanahu wataala sai da ya ce yuha ilayya, ana mani wahayi, wanda kai ana maka wahayi ba a yi maka, da sauransu. Ko kuma kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa shi an aiko shi ne dan ya zo da akhlaq, li utammima makarim al akhlaq. Sai Allah subhanahu wataala wa innaka la ala khuluqin azim. Wa aka ce ma haka nan? An ce ma haka nan? Mu ba da irin wannan sifa din. Duk ayoyin da zamu karanta cikin Alqur'ani za mu samu cewa akwai sifofi na musamman ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shubha din kar mu daɗe a cikinta, mu san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wai kaman mu yake ba. Haka nan jikokin shi ma sun fi mu daraja a wurin Allah subhanahu wataala, shugabannin mu ne. Shi yasa abin da za su faɗa hujja ne akan mu, mai aiki da shi. Yanzu a cikin littafin Siyaru, gashi nan bangon littafin Siyaru a Alamun Nubala, wanda ya zo da tarihi ne na manyan-manyan mutane shurafa, tasnif al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Ahmad bin Uthman al-Zahabi al-mutawaffa, wanda ya rasu ne shekara ba a san ranar haifuwar shi ba kenan, ba a rubuta ranar haihuwar shi ba, amma ga ranar rasuwar shi 748. Sannan ya yi daidai da 374 na miladi kenan, na hijiri 700, shi ma baya da nisa ƙwarai da zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk da dai yana kusa da mu, kamar yana tsakiya, tunda mu yanzu muna dubu da nawa? 1441.
Na'am, to malam, ko za ku ɗan ƙara maimaita mana hijira ɗin, ku ɗan karanta mana?
Hijira 748.
Na'am. 840 da
A'a, hijira wadda ya rasu a cikinta 748.
Na'am.
748, gashi kamar yadda ke rubuce a cikin bangon littafin.
Na'am.
Sannan wanda ya daidai da miladi shine 1374.
Na'am na'am
Shine wanda ya daidai da wannan hijira ɗin.
To.
Juz'i na uku a cikin shi. Wanda ya haƙaƙa littafin shi wannan babban mutumin Shu'aibul Arnaut, wanda ya yi tahqiqi sosai.
Wanda dama an san an saba san shi Sananne ne wurin yin tahqiq.
An saba jin shi wajen tahqiq. Sosai sosai. Mu'assasa ta Ar-Risala ita ta ɗauki nauyin rubuta littafin da yaɗa shi. A cikin wannan shi ma za mu gani irin magana da muka karanta cikin can wani Tuhaful Uqul.
To malam, da yake lokacin tafiya hutu yayi, ko za mu ɗan jinkirta, in mun dawo sai ya zama an karanta mana shi wannan nasi ɗin da yake a cikin Siyar A'lamin Nubala.
To babu laifi, insha
To muna godiya sosai, Allah ya gafarta malam, muna godiya ƙwarai.
Shukran lillah.
To masu kallonmu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Karbin wa bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. Ni da sunan sarki Allah wanda ya hanta da jini. Ci ya yi umarni mai kyakkyawan mummuna ya hani. Rabbi ya yi hani a zubar masa da dukkanin rai ko jini. Ma wasu suka karkada kunne suka dinga zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Rabbana na ji da ganin su duk suka yi ta zubar da jini. Tun daga kan ‘ya'yayan Adam kaji farkon zub da jini. Ƙabila ne ya kashe Habila, Rabbi yana ji yana gani. Gashi yau har kan ‘ya'yan manzon mu an shekar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. Ya ilahi ka karo yarda gun Muhammad al'arabi, wanda shi ne kai yo zaɓi, al'umma shi ne za mu bi. Sayyidul khalqi manzon Allah, kakan Husaini da ni fa nabi. Rabbi sa har ‘ya'yayensa wanda ake ta zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Ana cikin faduhun jahiliya sai ma'aiki da ya zo ya haska ko fitilar musulunci, ɗan Amina ya yaya hazo. Sanadin sama aikin Allah, rahamar Allah ta zo, amma a ƙarshe sun yi butulci sun ka dinga zubar da jini. An kashe ɗan manzon Allah.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Allah gafarta malam, barkanku da dawowa daga hutu.
Barkanmu ma.
To malam, sai zama kun ɗora mana akan karanta wannan nasi na cikin Siyar A'lamin Nubala da kuma bayani akan abin da ya shafi nasi.
Insha Allah.
Na'am.
Cikin wannan littafi ɗin, kamar yadda ya zo daga Zubair, wanda gashi nan haddathana Muhammad bin Hassan, har zuwa inda dai yake cewa wa inna duniya qad taghayyarat. Kun ga kamar yadda can wurin cikin littafin Tuhaful Uqul wanda muka karanta, shi ma can wurin ya ce duniya ta canza, wa tanakkarat wa adbara ma'rufuha, sannan wastumri'at, kamar yadda ya zo a nan wurin, amma can ciki ba haka ya zo ba.
To haddi inda yake cewa yake sifanta duniya gashi nan kasubabatil ina'i wa illa khasisu aishin kalmar'a alwabil, duka wannan shigancin wannan ya zo a cikin wancan hadisi wanda muka gabatar.
Na'am.
To ga abin da muke son mu dan ciro daga nan dan saboda kar bayani ya zama mai tsawo, wanda kamannin sosai sun zo cikin wancan hadisin wanda muka gabatar.
Mm. Na'am.
Imam yake cewa ala tarawun. To wannan dai kamar yadda a nan tun nan wannan mana diba sama gashi Hussein bil Hussein ma yayi abin ga huɗu ba za mu ce ko huɗu ba ga sahabban shi, khataba ashabahu.
Mm. Mm. Mm.
Wannan magana yana ma sahabban shi ne musamman saboda ta yiwu su ma a wancan lokacin sun ji waɗancan abin da suke faɗa, sai yake ba da amsa game da yanayin da ya san duniya yadda su ma sun san haka nan.
Mm. Na'am.
Kamar da muka ce duk wanda zai shakku to zaka samu cewa ba haƙiƙanin ɗan shi'a ba ne, shi yasa ke shakku game da imamin shi, shin abin da ya daidai ne ko ba daidai ba. In ka yarda da irin sifar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba iyalan gidan shi, babu shakka zaka yarda da abin da suka yi haka ne, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi shine daidai abin da suka yi. To Imam Hussein alaihi salam yake cewa ala tarawun anna al-haqqa la yu'malu bihi, ba ku ganin cewa gaskiya ba a aiki da ita, wal batila la yutanaha anhu, sannan haka nan ita maɓanna ba a hani akanta. Sai yake cewa liyarghaba al-mu'minu, ko dake a nan na'am, ko dake nan wurin cikin ita wannan nuska din, wannan rubutun na wannan littafi sun yi kuskure wurin rubuta liyarghabi, suka rubuta liyarghaba ya kamata ya zamo saboda lam ta shigo, duk da ba cewa lamul juhud bace, amma lam in ta zo akwai an mudmara kamar da suke cewa, sai zama ita ce ta sa mudari ya zama mansub, ko kamar yadda muka sani a cikin karatun nahau suna cewa in dai lamul juhud ce, kamar da ita lamul juhud da ke muna isa wannan bayyana kausai mu dan ishara akan shi.
ليرغب المؤمن. ليرغب نعم. Ya zama an na'am ya zama na'am ya zama na'am. Na'am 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 na'am
Ita lamul juhud kamar tana zuwa ne lokacin da akwai kaun annaqisa.
na'am.
Annaqisa yani kana wadda kafinta akwai nafi, kamar yadda ya zo cikin littafin Allah, wa ma kana Allahu liyadhlima liyadhlimahum.
Mm. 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 رياضة نعم. Mm. Mm. Na'am.
Ka gani ma ɗin nan ta zo sai ka ce lam ne ta yi nasab, a hakikatan ba lam ba ne ta yi nasab, akwai an li an yadhlimahum, sai dai an ɗin nan ba ta iya zuwa wujuban, ba ta zuwa, ba ka iya talaffuzi da ita.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Amma irin nan wurin an kana iya kai talaffuzi da tunda ba lam ta juhud ba ce, kenan irin wadda kawun an naqisa ta zo waga ba lam, saboda babu kawun an naqisa a nan wurin, amma dai akwai an ɗin nan mudbara jawazan, kenan in ka ga dama kana iya kai talaffuzi da ita, in ka ga dama kuma aha li an yarghaba al-mu'minu, ko ka ce li yarghaba al-mu'minu, ko to haka ne.
Mm. Na'am. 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 Mm. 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 Za ka iya cewa misali li an yarghaba ko kuma li yarghaba. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Irin wanga misalin shi ma na wadda ba irin wannan ba, ba irin na kawun na annaqisa ba, akwai shi cikin littafin Allah, wa umirtu li uslima li rabbil alamin.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga li uslima, amma na shi li an uslima li rabbil alamin.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan nan muna fahimtar nan wurin kenan akwai ishtibahi cikin rubutun da suka yi na kasra da suka yi wajen rubutu ne, a wurin rubutu ne kawai.
Ahsantum akramakumullah. Na'am. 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 Mm. Zai iya yiwuwa misali kuskuren matba'a ne. Na'am. Mm. Na'am.
To liyarghaba almu'minu fi liqa'illah,
Mm.
mumini a wanga lokacin da muke cikin, inji Imam Hussein alaihi salam, ya kamata yi kwaɗayin haɗuwa da Allah ne, shine abin da ya kamata yi, ba ya yi ƙoƙarin a'a ya samu wuri ya zanna ba, ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala ma dama zai iya raya wannan addini din, shine abin da ya kamata yi.
Mm. Na'am.
Ka gani ba faɗa mu bace cikin Siyaru a Alamun Nubala, Siyaru a Alamin Nubala, cikin wannan littafin ya zo, inni la aral mauta illa sa'adatan, yake cewa lalle ni ba ni ganin mutuwa sai dai wadata, cin nasara, dacewa, haka nake ganin mutuwa a wannan lokaci din, ko da za a kashe ni na dace nake gani.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wal hayata ma'a zalimina illa nadiman, rayuwa tare da azzalumai ba komai ba ne illa nadama. A nan wurin ya zo da kalmar nadiman,
Mm.
nadama, kamar can ya ce baraman, can wurin yana ganin wulakanci ne da kaskanci ka rayu tare da na kuma ce abin nadama ne, dan in ka zana tare da azzalumi za ka yi ta nadama.
Mm. Mm.
Yau in ya ɓata wani abu cikin addini ka ƙyale, ba dai ka bashi bai'a ba, gobe za gani ya ƙara ɓata wani abu, banda gobe haka nan kullum haka suke. Kamar yadda muka gani Mu'awiya mun karanta cikin abubuwan da ya ta yi bayan ya ɗauko usulubin zagin Imam Ali alaihi salam, ya ɗauko usulubin nuna maƙaryaci ne shi, ba mai ibada ne shi ba.
Da kashe mabiyan shi.
Ya komo ya zanki kashe mabiyan shi, ya komo duk wannan bai isa ba, ya zanki umarni da a rubuta ruwayoyi kan falolin Uthman da sauran sahabbai da irin haka dai. Da kaɗan kaɗan kullum abin da suke karuwa yake yi. Da in sun ga yanzu abin da suke son su kai gare shi ba su kai gare shi ba, za su ƙara ƙoƙari su karya addinin don su kai ga abin da suke buƙata. To Imam Hussein, irin Imam Hussein ba zai iya haƙuri na kallon haka nan ba. Ba zai iya haƙuri ba. Shi yasa yake cewa wal hayata ma'a zalimina illa nadiman. Nadama ce za ka yi ta yi kawai a tsawon rayuwarka haka mutu kana kallon ana takura ma addini, ana kai ma ana kaskantar da Ana ɓanna, baka iya cewa komai.
ana ɓanna.
Shi yasa wannan kusan sifa ko mu ce yadda Imam Hussein alaihi salam ya kamanta mu yadda yanayin da ya samu kanshi da shi da sahabban shi da shi da mutanen shi, ya kamata mu fahimci irin wanga yanayin. Bai kamata a ce akwai wata sauran shubha ba ma tare da mu. Kai gafata malam, ko da akwai, mu ji ma har yanzu mutane ba su iya samun warware wannan shubha. Mu zo mu karanta cikin littafin Tarihu Tabari.
Na'am.
Tarihu Tabari, Tarihur Rusuli wal Muluki, la Abi Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari, wanda mun taɓa karanta wannan bangon littafin. An haife shi hijira tana 224, ya rasu 310.
Na'am.
Juz'i na biyar na wannan littafin wanda ya haƙaƙa littafin Muhammadu Abul Fadli Ibrahim, Darul Ma'arif bi Misr.
Na'am.
A cikin wannan littafin ga dogon kuma wani saƙo na Imam Hussein alaihi salam, wata huɗuba wadda ya yi, ya kira sahabban shi, yana bayyana musu, yana ƙara bayyana musu abubuwan da ya kamata su fahimta. To a cikin wannan abin da ya samu ka zaɓa wannan riwaya, daga ciki akwai har maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wadda Imam Hussein alaihi salam ya ƙara zuwa da ita, don mu san cewa lalle yana kiyaye da addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana ganin an saba yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bari.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wa alihi.
Kenan a yanzu ya rage namu. Har yau za mu ci gaba da ganin shi cewa Imam Hussein alaihi salam da baka fito ba ka tsare jininka, wanda mun faɗa mutane da sun san ainihin shahada yadda Imam Hussein alaihi salam ya yi, da sun san nata'ij ɗin da ta ba da, wanda ga su nan ma suna cikin shi, amma ba su gani ne. Ma'ana addinin ga da ya same ku, wallahi tallahi ba dan shahadar Imam Hussein alaihi salam ba, da wannan addini da muke akan shi da bai iso gare mu haka ba. Duk da wannan ɗaya rigingimu da muke ganin muna yi cikin addini, muna da firƙoƙi daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban, to da ba dan Imam Hussein alaihi salam ba ya bayar da jinin shi da shi da sahabban shi, da ba mu tarra shakan gaba. Babu shakka wata irin kamaci zai iya zo mamu in ma fa ya zo.
Tunda za a samu mutum yana ikirarin cewa shi khalifan musulmi ne, ko kuma yana magana yana an sa shi yana jagorantar mutane sallah da yawun khalifan musulmi, yana musu raka'a huɗu a sallah asuba.
Ba mu san wace irin sallah za ta tarra mu ba.
Ya musu raka'a biyu ya juyo ya ce kuna so in ƙara muku?
Yawwa, kuna so in ƙara muku? Yayi sallah raka'a biyu, ya kamata ya raka'a biyu sai yayi huɗu.
Na'am. Ko kuma a ce a samu misali kamar khalifan musulmi wanda ake cewa khalifan musulmi yana jin cewa shi kamar abin da Yazidi yake faɗa, ya kalli irin yanayin hadara ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma yana faɗin cewa ya rama abin da ya ɗauki fansa ne.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Ya ɗauki fansa. Wanda su da suka zo bayan wucewar ma'aiki, ƙoƙarin su su ɗauki wannan fansa ɗin.
Na'am. Da irin na'am.
Ƙoƙarin su yadda dai Imam Hussein alaihi salam ya sifanta su cewa su suna amfani ne da addini ma damar yana biya musu buƙatarsu ta rayuwa.
Na'am. Tunda shi karan kanshi Yazidu ba zai iya in ya fito ya ce shi ba musulmi ba ne ba, ya san a wannan lokacin mutane waɗanda za su fito a gabaki ɗaya bijirin.
A za su bijire mashi mana, sai dai ta kashe da yawa daga cikin mutane, wannan kuma ba maslaha shi bace.
Amma na'am, amma a zahirin ayyukan da yake faɗa da maganganun shi, mutumin da ya imani da Allah da manzon Allah cewa manzo ne daga Allah, ya fito ya kalle shi ya ce mishi ya rama, ya rama abin da ya mishi. Ina ma a ce shugabannin shi manyan su na Badar suna nan su ga abin da ya rama fansar da aka yi na kisan da ya mishi.
Suna nan. Za su ji daɗi akan to ga su nan dai wanda mun ji daga gare su, daga irin su Abu Sufyan cewa babu wata aljanna babu wuta.
Na'am.
Wannan dai ya kamata su zamo suna cikin ƙwaƙwalanmu, kirarin da suka ma kansu cewa babu wani aljanna babu wuta.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan ya kamata duk mu san da shi. Amma sai ana manta da irin wannan maganganun, a manta da falolin da muka faɗa game da Ahlul Bait alaihi wasalam, a manta da irin su waɗancan yadda suka riƙe musulunci, saboda me suka shigo cikin musulunci.
Mm. Na'am.
Duk wannan ya kamata a zamo ana kallon shi. In yi sai a fahimci wane ne Imam Hussein, wata hanya ya ɗauka. A wani lokacin zaka iya barin duk wannan shubuhohin da kake, ka zo ka zama shi'a nashi, mabiyin shi na hakika. Kamar da yake kiran ansar, ina ansar shi, yana son ya ce ina wanda za su fahimci shi, su zo su riƙe wannan sira ta shi. Ba wai su zo suna ta mashi shubuhohi ba, suna kawo wasu tambayoyi, wasu abubuwan wanda bai ma kamata su zo cikin kwakwalen musulmi na hakika ba. To wannan dai ga abin da za mu karantawa kamar yadda ya zo ga cikin littafin Tabari. Qala Abu Mukhlif an Uqbata bin Abi al-Aizar. Tun daga farkon hadisin makaranta, innal Husaina khataba ashabahu wa ashab al-hurri bil bayda. Ya yi masahabban shi huɗuba a cikin Baida. Baida wani suna in mutum ya duba cikin littafi na Mu'jamul Buldan, Mu'jamul Buldan na Yaqut. A cikin nan wurin ya faɗi wani me ma'anar Baida ɗin. Baida wani gari ne ko kuma ce wasu ruwa ne wanda suke tsakanin Waƙisa da Al'azib, wanda na wani familin mutane ne Abi Yarbo suke rayuwa a wurin.
Na'am. Wani zuriya ce haka.
Wata zuriya ce. To a wannan wurin, daidai wannan wurin, Imam Hussein alaihi salam ya yi huɗuba ga sahabban shi. Sai ke cewa bayan ya gode ma Allah, fa hamidallaha wa athna alaihi thumma qala. Ya gode ma Allah subhanahu wataala, sai yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal. To yanzu ya fara da fadar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya kamata mu lura da wannan fada ɗin mai muhimmancin gaske. Saƙo ne. Mu san cewa ya san kakan shi sallallahu alaihi wa sallam, ya san kuma abin da kakan shi ya bari. Man ra'a sultanan ja'iran, wanda duk ya ga wani shugaba azzalimi yana zalunci, me yake yi? Mustahillan li haramillah, yana halitta haram na Allah. Duk wani abin da yake haram a wurin shi yanzu menene? Halal ne. Sannan nakithan li ahadillah, yana warware duk wani alƙawali na Allah subhanahu wata'ala. Mukhalifan li sunnati rasulillah, yana saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda duk ya ga jagora irin haka, wanda duk ya ga shugaba a zalimi mai irin wannan sifofin, in ji Imam Hussein ya ce ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya amalu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, yana aiki a cikin bayan Allah da sabo da zalunci. Kamar yadda zo cikin ayata alqur'ani da ke thumma antum haula taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadaharuna alaihim bil ithmi wal udwan.
Bil ithmi wal udwan. Na'am.
Wannan sifa ce ma ta Yahudawa, wadda miske suna kashe junansu, suna kashe ƴan uwansu, suna fitar da su daga garinsu, kamar yadda irin Banu Umayya suka zanki. Haka ne wata sifa kuma wadda daman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, in kun ga wani na irinta, irin yadda Yahudawa suka zanki. To falam yughayyir alaihi bi fi'lin wala qawlin, sannan ba a canza a kan shi ba da wani aiki. Ya kamata a yi wani aiki wanda za a sa ya canza wannan abin da yake yi, ko wala qawlin, sannan babu wata magana da za a hana shi.
Ma'ana yayin da mutum ya ga mai irin wannan sifai, ya zama bai canza shi ba, bai canza daga abin da yake, bai canza shi akan aiki ba, da kuma maganan shi, ya saba mishi, bai saba mishi ba.
Yauwa, yauwa, kenan kamar da yake cewa falyughayyirhu bi yadihi
Na'am.
ko kuma bi lisani, ko kuma bi ya ƙi shi da zuciya.
Na'am. Nan wurin ya kawo guda biyu.
Nan wurin sai kawo guda biyu, ya ce in dai har ya zamanto kai da kaga wannan shugaba ɗin mai irin wannan sifofin, mu ƙara maimaitawa, yana halitta haram, yana warware alƙawalin Allah.
Mai irin wannan sifai.
Duk alƙawalin da Allah ya cikin alƙur'ani yana cewa ba gaskiya ba ne.
La jannata wala nar.
La jannata wala nar. Alƙawari da yana zai ba 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta zai sa cikin wuta, ya ce a ba gaskiya ba ne, babu ma wuta, babu aljanna. Ya zo yana saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin duk wanda muka bayyana, an gayyara sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk darussan da suka bata mun yi bayani kan haka.
Na'am.
An canza sunna ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ba. To kaga yana haka nan, Sannan yana aiki a cikin bayan Allah da yi masa zalunci da ta'addanci da takurawa ta yadda bai barin su shakat.
Da saɓo.
Yana kamar da mun karanta cikin wanda ya gabata, ya nemi mutanen ƙwarai na wannan al'ummai ya kauda su, ya kashe su, amma mutanen banza sai ya rayar da su.
Masu ka Ya kau da su. Kaman harin da ya kai a Madina.
Kamar harin da ya kai a Madina bayan ma duka wannan waƙi'a da ta faru. Wanda duk suke nuna cewa wannan mutanen ba Allah suke nufi ba. To wanda duk ya ga haka nan sai bai canza da aiki ba, ma'ana ya sa hannu ya sa ya hito ya ce lalle wannan aikin da ake yi ba mu yarda shi ba, ko da za a kashe mu ba mu yarda shi ba. Wazifan mu yanzu mu tashi tsaye akan wannan aikin. Wala qaulin, sannan kuma bai hana ba da ko magana, ya hito ita wa'azi ya ce wannan abin ba daidai ba ne, ya ta faɗan mutane. To kana haqqan, wanda dai haka nan, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu mudkhala. Yanzu a wurin Allah, yanzu haƙƙin Allah ne ya sanya shi a wurin da ya yi mashi tanadi, ita ce wuta.
Ma'ana haƙƙi ne akan Allah subhanahu ta'ala ya sanya wanda ya shiru ya ƙi ya canza daga aiki, ya ƙi ya canza ya saɓa ma wannan azzalumin, ya ƙi ya saɓa mishi da aiki ko da zance.
Azzalimin. Zance.
Haƙƙi ne akan Allah ya sanya shi a inda zai sanya wannan fajirin shugaban.
Yawwa, ya sanya shi a wurin da zai sanya wannan, kuma kowa sani na ne cikin wuta ne.
Na'am.
Shi wannan azzalimin gidan wuta za a sa shi, babu shakka, tunda azzalimi ne, ja'iri ne, yana warware alƙawarin Allah, yana canza sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan yana amfani da bayan Allah, yana takura musu a cikin rayuwarsu, iktisadin su, tattalin arzikin su bai samu aminci ba, ruhinsu bai samu abinci ba, rayuwarsu ba ta samu aminci ba kwata-kwata, yana takura musu, babu shakka dan wuta ne. To Allah zai sanya mutumin nan kamar inda ya sanya wancan azzalimin, ita ce wuta. To yanzu kamar Imam Hussein da ya ji wannan hadisin daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kiyaye wanga hadisin, shine zai karɓan maganan mutane za cewa ka yi zamanka.
Sallallahu alaihi wa sallam. Zai bi maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ko zai bi maganan waɗanda suke cewa kuma ya fi su sanin addini, ya fi su sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ko zai bi maganar su? To yanzu aka tambaye mu, ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ga wasu mutane ko sahabbai ne ma, amma sun saba wa ma'aiki. Duk da wasu na ganin cewa sahabbai ba su saba wa ma'aiki. To mu ɗauka cewa ba sahabban ba ne, tunda dai kuna son a kare sahabbai, mu ma muna tare da ku, muna son sahabi da sahabbai sun yi aiki gaba ɗayansu na ƙwarai, wallahi da haka muke so. Da yanzu addini yadda ma'aiki ya zo da shi tsaf zai zo har gare mu, da mun fi kowa farin ciki. To amin ne bai faru haka nan ba, bai faru ba, sai wasu suka hita suka yi ta takura mu addinin musulunci. Kenan yanzu mu ɗauka cewa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ga faɗar shi, sai ga wani can wani shi kuma yana faɗa wadda ta saba wa ma'aiki, wa za mu bi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu ma'auni cewa idan kuka je hadisi an ce daga gare ni ne, to ku auna shi da littafin Allah.
Yawwa.
Sai ya zama in dai ya saba ma littafin Allah to ku to yanzu in muka tabbatar cewa wannan da yawwa, na'am, na'am, wannan ta yi daidai ne da littafin Allah.
To zo ga magana ma da makaranta wagga ita ma ta saba ma littafin Allah? Ba ta saba ba,
Sannan su kuma wadda suke kawowa ta saba ma littafin Allah.
ta saba ma littafin Allah. Saboda Allah subhanahu wataala umarnin mu da mu kafirce ma dagut.
Da kuma misali amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar
Duk gashi nan umarni ne kenan mu yi umarni da kyakkyawan aiki, mu yi hani da mummunan aiki, ko kuma mu kafirce ma dagutai, kar mu bi su, azzalimi kar mu taɓa yarda da hanyar shi, amma mu yi imani ga Allah subhanahu wataala.
a littafin Allah.
Haka Allah yake kiran mu. Kenan wannan hadisi za mu muka kara shi ga littafin Allah, muga yayi daidai, lalle wagga magana ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu wanda zai zo ce mu a ka ƙyale shi ta zaluncin shi, ka ƙyale shi, Allah ya bashi mulki, shi ya bashi, saboda shi mi Allah ya utul mulka man yasha, ai Allah ya bashi mulki ne, dole mu bi shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga yanzu a wannan wanda shubha da suke zuwa da ita, yanzu duk wanda zai zo ya tashi da ƙarfin tsiya da jababirancin shi da ƙahar ɗin shi da zaluncin shi ya hau basa kanmu ya jagorance mu, ya koma ya dinga fatattakan mu yana kashe mu. Kai ko da mu muka zaɓe shi, idan ya zo ya canza yana zaluntar mu, shikenan sai mu zo mu ce Allah ne ya bashi mulki. Allah yana ba da, yanzu hankali yana ba da cewa Allah ya ba da mulki ga wanda Ya san da zai zalunci mutane, kuma a ce yanzu wannan yarda ne Allah kenan, Allah ya yarda mulkin da yake yi.
Mm. Kuma da cewa
Tunda muka ce yutul mulka man yasha, na'am, yana ba da mulki ga wanda ya so.
Amma yadda da aikin, na'am.
Amma ta'ayidi shi daga Allah ya yarda ya zama mai mulki.
Mm. Mm.
Na'am, wannan ba haka ne ba. Kalmar ta yu'til mulka man yasha, a riƙe cewa tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Mm.
Wannan kalma tana nuna cewa Allah yana da mashi'a shi, idan ya yarda ko da zalunci zaka, idan bai ga dama ba ka zama mai mulki. Da mashi'a shi haka nan ne. Amma kar mutum dan ya hau ya ci yanzu duk abin da ya ga dama ya yi.
Mm. Da yana akan
A'a, ai akwai sharuɗa wanda Allah subhanahu wataala yake son a matsayin ka mai mulki kuma ka zo ka bi. Idan ka saba, ka yi tsammanin cewa wai mulkin da ya baka ya yarda kenan kawai duk abin da kai ma ya maka imda ya yarda. A'a, ba haka ne ba. Tunda kana da zaɓi, har yanzu zaɓin ka yana tare da kai. Ka zaɓi abin ƙwarai yake so, ka tausaya ma al'umma yake so. To sai a zo a raɓa ce a saboda Allah ya bashi mulki shikenan.
Ya zama ka, na'am. Mm.
To
Kaman cewa misali an ma mutum tauƙi'i kenan, za mu ce stamping, an ba shi stamping cewa duk koya, na'am.
yauwa, an baka yarda, kamar da ya baka mulki kenan ya baka yarda.
Mm.
Yanzu kai abin da ga dama.
Na'am.
Kamar kai ne aka baka, Allah ya baka iyali da yara da 'ya'ya, ya baka su, ni'ima ce ya baka, yanzu kai ne jagoran su.
Na'am.
To shikenan suka ce tunda an bani su, to duk da na ga nan ba da su haka zani. In sun yi wani abu wanda bai kwanta mini ba a cikin rayuwata, ina iya kama yaro in ba shi kashi, in mishi uquba, in mishi abin da na ga dama. Ba haka ne ba. A wannan ɗan ƙaramin mulki ma da muke gani, a'a, akwai hukuku da aka ce ka kula da 'ya'yanka, ga irin tarbiyya da ake son ka ba su.
Ba yana nuna dan ka samu matsayi ba duk abin da kai daidai ne, kuma duk abin da ka aikata komin wannan fajircin shi da zaman shi zalunci a wurin Allah, dole ne Allah ya karɓi hakan daidai ne, ko ya zama sai a yi shiru.
Yawwa. To wannan lalle muna fahimtar cewa idan muka zo muka ga maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kuma ta da littafin Allah, kamar wannan hadisi da muka karanta, wanda yake nuna cewa abin da kunnan Imam Hussein alaihi salam masu daraja suka jiyo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam gaskiya ne, kuma magana ce kamata mu bi, bai kamata mu bi wata magana ta daban ba.
Na'am. Mm. Allahu alaihi wa sallam. Mm. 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 Na'am.
A ci gaban wannan riwaya tana da tsawo, mu sani ba wannan lokaci zai ba mu ida karanta ta har ƙarshe.
Na'am. To malam, a ɗan idasa mana ruwaya ɗin a ɗan gurguje da yake lokaci yana.
Yawwa, ala wa inna ha'ula'i qad lazimu ta'ata shaitan.
Mm.
Yake ƙara bayyana mamu waɗannan mutanen waɗanda suke son yanzu su zamo akan mulki su yi abin da suke so. Yake cewa sun lazimci biyayya ga shaitan ne, ba biyayya ga Allah ba.
Mm.
Yake ƙara bayyana mamu mutanen da yake zamani a kansu, masu jagoranci a wannan lokacin.
Mm.
Wa taraku ta'atar rahmani, sannan sun bar biyayya ga Allah subhanahu wataala ar-rahman. Wa azharu al-fasada, sun bayyana sabansu, ga yanan ana gani, kowa yana gani, ba ɓoye yake ba. Wa attalul hududa, sannan duk wani hudud, iyaka da Allah subhanahu wataala ya ce ga ta nan ka a ƙetara ta, a'a, sun zo sun ƙetara, sun nuna kawai wannan babu ma wannan iyakai, babu ita.
Mm. Mm.
Sannan wasta'tharu bil fai'i, sannan sun keɓance duk wata ganima, duk wani abin da ake samu cikin baitul mal sun keɓance shi gare su kawai.
Mm. Mm.
Wa ahallu haram Allah, sun halitta haram na Allah. Wa harramu halalahu, sun haramta halal na Allah. Wa ana ahaqqu man ghayyar, ni kuma ina ganin a wannan lokacin ni ne na fi cancanta in canza wannan canjin, ni na fi cancanta in yi haka nan.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kuma da bai yi ba, da lokacin ne kamar da muka taɓa bayani, da shubha ya kamata da bai yi ba ne sai mu ce to Imam Hussein me yasa bai haka nan ba?
Mm. Mm. Alhali gashi ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ba mu cewa me yasa bai yi sulhu ba, saboda an jaraba sulhin shi ma an ga bai ba da natija ba.
Mm. Mm.
Daman kamar da muka ce a imma duk abubuwan da suke yi irin yadda Allah subhanahu wataala ya yarda ya tsara musu ga yadda ya kamata su yi, duka matakai an bi.
Mm. Matakai. Mm. Duka matakai ɗaya ne suke ɗauka. Mm.
Imam Hassan ya yi sulhu, amma a ƙarshe ya ba da natija, bai ba da natija ba, tunda sun warware abin da suka yi. To yanzu Imam Hussein dole ya bujire a kansu. Kenan baka cewa to shi ma dan bai sulhu ba, to sulhu me za yi?
Sannan Yazidu bai nemi sulhu ba lokacin da ya tashi ya aika wa Imam Hussein alaihi salam ne cewa lokacin yana Maka ko ya mai bai'a ko kuma a kashe shi, ko da yana lulluɓe da abin nan labulen Ka'aba ne.
To wannan kenan. Sannan Imam sai ci gaba da cewa qad atatni kutubukum, littattafanku sun zo mini, saƙon da ku turo cewa in fito za ku taimaka mini sun zo mini. Wa qadimat alayya rusulukum, sannan manzanninku sun zo mini bi bai'atikum, bai'at da kuka yi, manzanninku sun zo sun kawo mani sun ce lalle kun mini bai'a, kun yarda in zama ni ne jagoranku.
Mm. Mm. Mm.
Annakum la tuslimuni wa la takhdhaluni, Kun ɗauki alƙawalin ba za ku miƙa ni ba ga azalumai, sannan ba za ku mi ƙasƙantar da ni ba. Kun ɗauki alƙawali. Kadiba, duk sun yi wannan abu. Ashe shi an wane ne? Shi an ala Abi Sufyan ne, ba wai shi an shi ba ne. Fa in tamamtum ala bai'atikum, idan kuka cika, da za ku cika, ku cika akan bai'ar da kuka yi, tusibu rushdakum, da lalle kun dace da shiriyarku. Abinda kuke so na shiriya, Allah zai yarda cewa ku shiryayyi ne ku, kun dace da haka. Fa ana al-Husayn, sai ke mai yake gaya musu cewa ku sani.
Ya musu bayanin haƙiƙa.
Wane ne ni?
Sani ba.
In tuna muku in ba ku sani ba.
Duk da sun sani, na'am.
Saboda da shi a shi ne haƙiƙa, wannan bai buƙata ka fata malam, bai buƙata. Amma saboda ya san cewa wannan ba shi a shi ba ne na haƙiƙa. Fa ana al-Husayn bin Ali, ne wani ne Husayn dan Ali, wa bin Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ni ne dan Fatima diyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafsi ma anfusikum, kamar yadda ya zo gashi nan muna gani wa sallam tarihu Tabari, saboda mu san cewa na ahli sunna ne, bai kawo alihi ba. Nafsi ma anfusikum, raina yana tare da rayukanku, ina tare da ku. Wa ahli ma ahlikum, sannan iyalaina suna tare da iyalanku. Ma'ana in dai kuka tsaya akan bai'ar da kuke, muna nan tare da ku. Ko ma me za a yi, in ma kashe mu za a yi, sai da a kashe mu duka. Ku sani ni ba zan warware alƙawari ba. Shine abin da ke sai nuna musu. Falakum fiyya uswatun, ku sani kuna da abin koyi tare da ni. Yana maimaita musu kenan irin wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi abin koyi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake cewa walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
uswatun
To Imam Hussein shi ma uswa ne, tunda shi magadin annabi ne. Wa in lam taf'alu wa naqadtum ahdakum, idan ba ku yi hakan ba, kuka warware alƙawalinku, wa khala'tum bai'ati min a'naqikum, sannan kuka warware, kuka cire bai'ar da kuka yi wadda take akan Wayayenku, tunda da kun yi alƙawali kenan yanzu bai'ar da kuke tana akan wayanku.
a wuyayenku.
Da kun warware haka nan, ya ce fala amri ma hiya lakum binukr, ya ce na rantse wannan ba wani abin ki ba ne daga gare ku, ba wani abu ne wanda bai da kyau ba daga wurinku, saboda kun saba da mu. Yana sha musu hankali.
Tunda sun yi akan Imam Ali alaihi salam.
Yawwa, nukur nan qabih, wani abu da wanda ke bai da kyau. Yace ba wani abu ne wanda bai da kyau a wurinku ba. Kenan yayi ƙoƙari ya zama abu ne mai kyau rashin warware alƙawari. Rashin warware alƙawari ya zama abu ne mai kyau, kar ya zama abu ne mara kyau. Rashin warware alƙawari ana son ya zama ƙabihi ne, kar ku maida shi ba ƙabihi ba. Yawa, wannan shine ibara da Warware alƙawari ya zamo a wurin ku abu ne mara kyau, bai da kyau, ƙabihi ne, kar ya zamo abu mai kyau.
Warware alƙawari.
Amma sai dai tun can da daman daga cikin wasu daga cikin iyayenku da wasu daga cikinku sun ɗauke shi ne abu mai kyau, mal asaf. Shi sake cewa warware alƙawali a wurinku ya zamo to daman tun can ba abu ne ba wanda yake ba ƙabihi ba, kenan abu ne mai kyau. Saboda mi? Laqad fa'altumuha, saboda warware alƙawalin nan kun yi shi, laqad fa'altumuha bi abi wa akhi, kun warware alƙawali lokacin da kuka ma mahaifina Imam Ali bai'a, kuka warware alƙawali. Wa akhi, da ɗan uwana Imam Hassan alaihi salam, kuka warware alƙawalin ku.
Imam
Wa bin ammi Muslim, haka nan Muslim ma lokacin da na aike shi, shi ma Yawa, kafin zuwa na, shi ma kun warware alƙawali.
kafin zuwa na.
Wal maghrur man ightarra bikum, lalle kai wanda yake cikin ruɗuwa. Wagga magana shi yasa na sata akan shahi wanda yake ja mutane su lura da ita. Wal maghruru man ightarra bikum, duk wani mai ruɗuwa shi da wanda zai ruɗu da irin yaudarar ku, wadda ma al'asaf akwai su har yanzu daga cikin mutanenmu wanda suke ruɗuwa da waɗancan, suna ganin kamar abin da suke bisa kan daidai ne. Lalle wanda ya ruɗu shine wanda zai bi irin ruɗuwarku, irin yaudarar ku. Fa hazzakum akhta'tum, ku sani, in ji Imam Hussein alaihi salam, rabanku ne kuka yi kuskure, dacewa ku ce kuka yi kuskure. Sannan wa nasibakum dayya'tum, sannan ku sani raban dande naku wanda ya kamata ku dace da shi shine kuka yi sakaci ya kubce muku. Wa man nakatha, wanda duk ya warware, Fa inna ma yankuthu ala nafsi. Kamar da ke zuwa cikin Alqur'ani irin kamar naka. Dama Allah yana cewa wanda duk ya warware alƙawari Kanshi ne warwarewa.
ya warware dan kanshi.
Kai ya dibin cewa a yanzu mun warware, daman mun ce mai Imam Hussein kakka hito, ya fito gashi an kashe, ya ma kanshi. Kun ma kanku dai. Kun ma kanku da kun warware alƙawari.
To malam, muna godiya sosai duk da
Eh, ai mun kawo ƙarshe ko ku bari ida kammala.
Ko ida sa malam,
Wa sayughni Allahu ankum. Allah zai wadatar da ni daga gare ku, ba dole ba ne sai tare da ku zan kai ga abin da nake buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya kammala da amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahmar shi da albarkar shi. Wannan shine ƙarshen huɗuba wadda ta fito daga baki mai daraja na Imam Hussein alaihi salam, wanda daga ciki akwai maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda za mu iya fahimta ta zama darasi gare mu.
Na'am. Muna godiya sosai, Allah gafarta malam, muna godiya ƙwarai da wannan ɗimbin bayanai. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yalwata ƙirjinku ya kuma tabbatar da mu a cikin wannan addini a matsayin mabiya Imam Hussein alaihi salam, ya azurta mu da kasancewa hadimai a wannan tafarki nasu. Muna godiya sosai, Allah gafarta malam. To masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, in mun dawo sai zama mun dora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa a watan Muharram mai alfarma. Me ya faru da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ya yi wafati? Wane irin kisan gilla aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Karbala ranar Ashura? Wace irin gudunmuwa mata, matasa da yara suka bayar a Ashura? Saboda jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daban, Alwilaya TV Hausa ta tanadar muku shirye-shirye kala-kala tare da malamai daban-daban tun daga farkon wannan wata na Muharram. Shirye-shiryen za su zo muku kamar haka.
والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح.
Zaman juyayin Ashura na Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Wannan shiri zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na safe. Za a maimaita ƙarfe 5 na yamma.
سيدي عمره خسارة.
Hasken Shiriya. Shirin Hasken Shiriya zai riƙa zo muku kai tsaye a kowace rana banda Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Jikan Annabi. Shirin Jikan Annabi zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 4:30 na yamma.
Ba za mu taɓa karɓar abin da muka bai wa Allah ba.
Gudunmuwar Mata a Ashura. Shirin Gudunmuwar Mata a Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Asabar, Litinin, Laraba da kuma Juma'a. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Matasan Ashura. Shirin Matasan Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Lahadi, Talata da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Ƙamshin Aljanna. Shirin Ƙamshin Aljanna zai riƙa zo muku a kowace rana, lokaci ƙarfe 2 na rana, Za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan wannan lokaci ne naku na masu kallonmu masu girma, za ku iya kiran waya domin tambayoyi ga abubuwan da aka gabatar na bayanai. Malam yana nan zai amsa tambayoyinku. Idan kuma akwai wani ƙarin bayani, duka malam yana nan dai yana saurare, ko wance muna nan muna sauraron ku. Sannan kuma za mu karanta abin da ya shafi saƙonan ku daidai da yadda lokaci ya bayar. To da yake yanzu akwai saƙon da yake a gabanmu wanda yake cewa Alwilaya TV Hausa, na daina ganin saƙonninku, ko me yasa? To da yake dai ana ta ɗan gyare-gyare, kuma sannan kamar yadda kuka ga sanarwa cewa muna nan akan abin da ya shafi frequency ɗinmu na farko wanda muke akai, har yanzu muna nan akai. Don haka in akwai wani abu anan za a ƙara bibiyan mu, anan za a neme mu. To sai kuma saƙon da yake gabanmu, wanda saƙon Muhammad Kamal ne, wanda yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa. To muna tare da Malam Sani. Malam Sani, barka da zuwa. Malam Sani daga Ghana. Malam Salihu Ghana, barka da zuwa. Malam Salihu Ghana, barka da zuwa, fatan kuna lafiya. To da alama wayan Malam Salihu Ghana ta katse. Muna godiya kuma muna fatan Malam Salihu Ghana zai sake neman mu. To yawa, sannan muna kira ga mutane ya zama idan an kira a ɗan rinƙa rage sautin TV, saboda ya zama an iya jin mu kai tsaye, sai ya zama an ji mu ta waya. Na'am. To hello, salamu Malam Salihu Ghana yana jin mu? Hello, na'am. Malam Salihu Ghana, bismillah, muna jin ka, bismillah. To da alama dai wayan Malam Salihu Ghana ɗin ta yanke har yanzu. Amma to salamu alaikum Malam Shehu, barka da zuwa.
Lafiya, barka da na gajiya.
Alhamdulillah, fatan kana lafiya.
Ya juyayen mu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Dama dai na bugo ne don mu kare mu juna juyayi na wannan waƙi'a wadda ba a taɓa yi ba a duniya kuma ba za a sake yi ba, ta shahada Imam Hussein alaihi salam.
Na'am, to.
Allah ya girmama ladan mu kuma Allah ya saka mu malamai da alheri.
To
muna gamsuwa da ƙarin bayani da waɗannan malamai suke muna fatan Ubangiji Allah ya musu sakamako da alheri. Allah ya girmama ladan mu. Assalamu alaikum.
Ilahi amin, amin, amin. Muna godiya sosai, muna godiya sosai mu ma da bibiyan mu da ake yi, muna godiya ƙwarai. To sai saƙon Yusuf Potiskum wanda yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, aiki ya aka ji da jama'a. Muna sanar da wanda ya buɗe asibitin da sunan Fatima kuma ya to wannan saƙon dai wani saƙo ne daban wanda sai kuma saƙon da yake gabanmu. To muna tare da Malam Musa. Malam Musa daga Yobe, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Musa, barka da zuwa.
Ya gida, ya hakurin rayuwa?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya Allah mana mafaya. Malam, da Allah yana so dan yi tambaya ne, amma malam ko da zan samu namban ka da Allah mu yi magana.
To za a baka, za a baka, za a turo ma daga baya, ka nema ta hanyar Alwilaya din.
An wani lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya hakurin rayuwa?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya muka ji da fama da rayuwa?
To alhamdulillah. To me za a ce? To ka yi sallama ta WhatsApp ta group ɗin Alwilaya, ka ce kana son namba ɗin, za a tura ma.
To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya nasara.
To amin, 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 amin. Muna Muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai. To sai na'am, salamu alaikum, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Safiyanu A. Idris. Barka da asuba.
To Malam Safiyanu, barka da zuwa.
Eh, a juyayin mu.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu.
To ilahi amin.
Ilahi wa rabbi, Allah ya tausaya.
Ilahi Malam Sufyan. To muna godiya sosai Malam Sufyan, muna godiya ƙwarai. Sai saƙon Surajo Abdulrashid Katsina wanda yake cewa salam, ina taya ku juyayin Ashura kuma ina gaisuwa. Na'am, to muna amsawa, mun gode sosai. Sai saƙon Baban Haidar Potiskum wanda yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina miƙa ta'aziyya ga Said Khamenei da Said Zakzaki da ma sauran ma'abota wilayar duniya ga baki ɗaya, shahadar Imam Hussein alaihi salam da iyalansa a Karbala. Sako daga Baban Haidar Damaturu. To muna godiya Malam Baban Haidar, muna godiya sosai, Allah ya girmama ladanmu. To sai sako daga Abubakar Soja Talata Mafara wanda ke cewa assalamu alaikum. To wannan saƙon jiya ne kenan yake turowa da shi. Na'am, to sai saƙon da yake gabanmu wanda yake cewa assalamu alaikum, ina gaida malam, Allah ya ƙara ma mana soyayyar Sayyida Zahra salamullah alaiha, kuma ina mana gaisuwa, ma'ana ina taya mu juyayi na Imam Hussein alaihi salam. Haruna Malam Bako Batijjani, ina tsammanin haka ne in na karanta daidai. To muna godiya, Allah ya girmama ladanmu. To sai saƙon Abubakar Ibrahim Malali wanda ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina jinjina ga mai gabatar. Na'am, to muna amsawa sosai, muna godiya. Sai saƙon Zahra'u Buhari Bagudu Birnin Kebbi wanda take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ya juyayinmu, muna miƙa saƙon gaisuwa ga su malam. To muna malam suna jin ku kuma suna amsawa. Sai saƙon da yake gabanmu wanda yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna murna da wannan shirye-shiryen masu albarka, da fatan za a taimake ni da waƙar na yi kuka na kuma. To wannan da ya waƙa yake so, insha Allah za a tura mishi shi ma, wanda suke kula da wannan ɓangare ɗin za su tura maka insha Allah. Sai saƙon da yake a gabanmu wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam, muna jin daɗin wannan shiri Alwilaya. To muna tare da Malam Sani Ma'azu. Assalamu alaikum Malam Sani Ma'azu, barka da zuwa.
Malam Muhammadu, barka da safiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya al'amura, ya ijtihadi?
To yana wurin ku, muna godiya sosai.
Ya haƙurin rayuwa?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To a gaishe mana da Malam Muhammad Awwal, kuma muna mika godiya sai.
To Malam Muhammad yana alagafata, malam yana
jin daɗin waɗannan jawabai.
Na'am.
Saboda zalumai sun so a ce bayan waƙi'a ba mu da kafar ji, ba mu da kafar gani.
Na'am.
Amma Allah ya ƙi hadafinsu ya cika.
Na'am.
Sun yi duk abin da suka yi kuma aka leƙa gidan kowa ta hanyar wani irin yanayi na zamani.
Na'am.
Da fatan Allah ta'ala ya karfafe ku, ya ƙara muku imani da ƙarfin hali. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki juna da shi.
To amin ya rabbi, amin.
Muna wa manzon Allah da iyalin gidansa ta'aziyya, muna wa dukkanin mabiyan Ahlul Bait ta'aziyya.
Na'am.
Da fatan Allah ya ba jagoran mu lafiya.
To ilahi ilahi.
Tashi lafiya Malam Muhammad.
To muna godiya Malam Sani Ma'azu, muna godiya ƙwarai. Na'am, to salamu alaikum, da wa muke tare, da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Har yanzu dai Shehu ne ya dawo.
To Malam Shehu, barka da dawowa.
Na ce akwai saƙon da na ji ka so makaranta na mai magana mai asibiti nan na Fadima, ko da yake dai yanzu ba maudu'in yake ba, amma da yake a wannan tasha tamu mai albarka aka so mu magana.
Na'am.
In Allah ya sa wanda ya ba da saƙon nan yana online yanzu ko wani wanda ya san shi, Allah ya yi ƙoƙari sai ya sanar da mu wane gari ne, wace jiha ce, wace unguwa ce, saboda mu tabbatar. An mai da yan uwa kamar jujin yaɗa labari, sai a to a ci gaba da bayar da labari, amma in an ce a ina, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, da an ce wani gari ne, dan uwa sai ya kauta. To muna buƙatar mu san wani gari ne wannan asibitin aka buɗa ta, wannan waƙi'a ta faru, domin in za mu yi magana sai mu yi magana da hujja, kamar yadda hujja ita ta tsayar da jagoran mu har yanzu an kasa kawo aibin shi. Alhamdulillah. To kamata mu ma mu zama 'ya'yan shi, in mun faɗi magana mu tabbatar da ga inda abin na ya faru, kuma duk inda aka juya za mu iya kawo hujja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna godiya sosai da wannan jan hankalin, kuma fatan waɗanda suka yi magana ɗin ya zama ta je gare su, sai ya zama sun yi bayani kamar yadda aka nema. Kuma muna godiya da irin wannan jan hankali ɗin sosai. To sai kuma saƙon Awal Haruna Yola wanda ke cewa, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, muna jin daɗin wannan shiri. Awal Haruna Yola. To muna godiya mu ma da bibiyan mu da ake ta yi da kuma ba da gudunmawa da ake ta yi. Sai kuma saƙon da yake kan layi wanda yake cewa, assalam Alwilaya TV Hausa, don Allah ku miƙa min jinjina ta musamman. To muna godiya sosai, duka muna godiya da masu turo da wa'innan saƙuna ɗin. Sai kuma saƙon Gazali wanda yake cewa, assalamu alaikum, ma'ana Gazali daga Ghana, wanda yake cewa, assalamu alaikum yan uwa ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, don Allah a taimaka min da zaman Ashura daga jagora Sheikh Zakzaky tun daga ranar 1 zuwa 10, ina roƙo don Allah a taimaka min. To insha Allah wa'inda suke kula da wa'innan ɓangarori insha Allah za su bibiya domin ya zama sun tura maka da wannan saƙo da ka nema. To sai kuma saƙon da yake cewa, salamu alaikum tashar Alwilaya, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, don Allah ku buɗe mana shafi a WhatsApp wanda za a ke na ba da karatu. To wa'innan insha Allah shi ma ɓangaren da ya shafi abin da ya shafi wanda suka shafi wannan ɓangare masu kula da shi, insha Allah zai zama sun duba, domin idan akwai yiwuwan haka insha Allah sai ya zama sun buɗe wannan shafi ɗin kamar yadda kuka nema. To sai kuma saƙon da yake cewa, Alwilaya TV, da Allah akwai wata waƙa da kuke sawa ta Ashura amma ba 'yan Nijeriya ba ne suka yi ta, ina so in zai samu don Allah a taimaka min da ita. To insha Allah sai ka yi bayani ta abin da ya shafi WhatsApp ɗin Alwilaya ka tura da shi, zai zama group ɗin, group WhatsApp kenan, zai zama sai a tura maka wannan abin da kake nema na ita wannan waƙa ɗin. Akwai number tana nan tana wucewa, sai a nema sai a yi magana. To da yake akwai saƙon da yake cewa Dr. Yahaya, to wannan saƙo ɗin dai za mu iya cewa a taƙaice saƙunan sun dakata, don haka yanzu za mu koma zuwa ga malam, sai ya zama idan akwai wasu abubuwa duk da lokaci ya yi halinsa, sai zama mun koma ga malam ya ɗan rufe mana daidai abin da ya sawwaƙa. To Allah gafarta malam, da yake saƙuna ɗin sun ƙare kuma lokaci ya zo ƙarshe, ko a taƙaice akwai wasu wani abin da za ku rufe mana da shi?
To mu dai a taƙaice kenan khulasa abin da muka karanta musamman a ranar yau. Su ya kamata mu kalla da kyau da ainul itibar, mu kalle su da hankali, yawa ido na basira, mu san cewa Imam Hussein alaihi salam bai bar komai ba sai da ya bayyana hadafin fitowar shi, kuma ga abin da ya sa ya fito, saboda ba yiwuwa wani abu kuma wanda yake akasin haka nan ya iya tare Imam, tunda yana son ya aiki ne na Allah subhanahu wataala. Mumini kuma idan zai aiki na Allah subhanahu wataala ba a san ko shedan ne ya sa mai rauni. Lokacin ma da ke ƙoƙarin ya raya maka cewa wannan abin bai da kyau kaza da kaza sauransu, ya kamata ne kai ƙoƙarin kai muharaba shi, ka nuna mashi sai ka yi aikin saboda yawa, ka yaƙi zuciyarka ta zamanto ta fi ƙarfin wannan.
Ka yaƙi wannan
To balantana in kuma mutum ne ma shi ma wanda yake tana yawa wasu mutane, kasan akwai shayatin al-ins, akwai na jin, akwai na mutane, akwai na mutane ma, akwai na aljannu.
Na jin,
To duk suna iya su zamanto suna son su tare mutum game da aiki na ƙwarai na Allah subhanahu wataala.
Wannan ya nuna mu Imam Hussein alaihi salam ya zama lalle gwarzo game da yaƙi da ya game da ɓangaren mutanen da suke ganin kai ya tsaya, ga kuma wanda suke kiran shi, kuma wanda suka zamo su ma masu warware alƙawali. Gaskiya wani irin jagora ne wanda duniya ya kamata gaba ɗaya ta alfahari da shi. Ba wai ranar Ashurar da aka rasa imam ba ya zama ana farin ciki, ya kamata ne a hito duniya gaba ɗaya ne ya kamata ranar in ana iya a daina aiki a hito a nuna baƙin ciki game da abin da ya faru ga jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata ya faru, saboda musamman dai musulmi, tunda ba dan shi ba da wannan addinin wanda muka same shi, ko da muna ganin shi kamar har yanzu akwai matsaloli cikin shi, da wanga addinin ba zai iso gare mu ba.
To Allah ya gafarta malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Da yake lokaci yayi halin shi, muna godiya, sai kuma in Allah ya raya mu zuwa gobe sai ya zama mun dora. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, da yake lokaci yayi, a nan ne muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.